Mijin Hanifa, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa, sabbansa da marna suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Mijin Hanifa, littafi na 15. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai a inda, wato a littafi na 14 mun dakata ne daidai inda a daidai hanyar shiga sashin mami ya haɗu da ita ɗauke da flask. Kallon ta ya gane yadda ta nufa. Tsare gaban ta ya ce, "Ina zaki je da flask?" Cikin ko in kula ta ce, "Bako ne ke da buƙata ko da magana ne." Bai ce komai bai sure ta ya aza ta kafaɗa tana wutsil wutsil tana dukan bayansa da ɗaya hannun. Ina bai san ma tana yi ba. Ya nufi sashinsa da ita. A littafin da gabata ma saurare a wurin muka dakata. A yanzu kuma za mu wuce ba tare da ɓata lokaci ba. Da ƙarfi ta shiga dukan bayansa tana faɗin, "Let go of me, let me go." Sauke ta da zai yi, flask ɗin hannunta ya karkace ya ɗan zuba mata a hannu. Ai kuwa ihu ta sake masa a kiɗime. Haidar ya aje ta ya shiga duba hannun. "Oh, I am so sorry, Angel. I did mean it. Please forgive me." Ya saka ɗan yatsa a bakin sa yana tsotsewa a hankali. Ita kuwa sai kuka take cike da shagwaba. Sosai hankalin Haidar ya tashi, fuskansa kawai zaka kalla ka san hankalinsa a tashe yake. Ya shiga hura mata iskan bakin shi akan ɗan yatsanta yana faɗin, "Do is it? Oh, I know it does." Tana kuka tana kallon yadda duk ya wani kiɗi mai kamar wani babban ƙuna ta yi. Daga nan kuwa ita so take ta tunzura shi ya fita da ita. Amma ina gani ta ya miƙe ya lakato basilin ya shafa a ɗan yatsansa ya ci gaba da hurawa. Har a cikin ransa Haidar yake jin zafin yadda yarinyar ta ƙone. "Ko za mu je asibiti ne, Angel?" Angel ta nana ta sunan a zuciyarta haɗe da jan tsaki. He is up to something again. Ni babu abin da ba inda zan je. Ni ka buɗe min ƙofa na fita. Jawo ta ya cikin jikinsa ya soma faɗin, "Angel, we need to talk, please. Kin ji?" Ya ƙara shi maganar murya ƙasa-ƙasa. Ta ɗan ɗago tana dubansa ta ga ya wani lumshe idanuwa yana manne da ita. Ture shi ta yi daga jikinta kafin ta ce, "You and have nothing to discuss, ya Haidar." Bata gama rufe baki ba ya ce, "Of course we have, Angel. Dan Allah ki yafe min abubuwan da na miki, let's start afresh. Ki bar ni na nuna miki irin soyayyan da nake miki. I love you, Hanifa. I love you with all my heart." Da mamaki take kallon sa yadda yake maraice fuska yana faɗin he loves her. Dogon tsaki ta ja kafin ta ce, "But I don't love you. Ya Haidar kenan, na sani baka sona and you will never love me. Ka sha faɗa mu haka da bakinka baka sona. I am pretty sure you are after something again. Now tell me, me kake min planning? Tun da wancan baka ci nasara ba." Shh. Ya ɗaura ɗan yatsan shi kan lips ɗinta ya ce, "Come on, Angel, that was a mistake, a terrible mistake. Someone plan it to spread out. Please, Hanifa, do believe. Believe me, I can't do without you." Goge hawayen idonta ta ce, "I don't care. Kar ma ka mance from the very beginning ba san ka nake ba. Kawai biyayya ne wa wasu abba. Sannan I can be all the hardships da na experiencing a zaman gidanka. Zamanka da Aunty Latifa a gida da ka rinƙa yi ka ce ni manyan maza, ni jarababbiya, all waɗannan zan iya haƙura da su na cika wa su abba burinsu, but I can't stay with you, a man wanda bai san daraja ta da kima ta ba. Ko da a ce baka so na, I never thought za ka iya miƙa ni ga wani ɗa namiji." Ƙwalla ya ci ko idan da ta murya na rawa ta ci gaba da faɗin, "I just want to get rid of you, ya Haidar. You already disgusting to me. Disgusting to me. Dan Allah ka sake ni." Kuka mai ƙarfi ya kifce mata. Sosai jikin Haidar ya sanyi, jawo ta ya matse ta cikin jikinsa yana faɗin, "Please Hanifa, ki daina mun asaran hawayenki, ki daina kuka. You and I mean for each other. You are my soulmate. Please don't leave me. Kar ki bar ni, Hanifa." Za ta yi magana ya saka bakin shi cikin nata ya shiga kissing ɗinta babu ƙaƙƙautawa. Bata ankara ba ta ji hannunsa cikin jikinta, ɗaya hannun kuma na ƙoƙarin zame zip ɗin rigarta. Ai da sauri ta ture shi daga jikinta ta matsa can gefe tana masa wani mugun kallo. "Malam, me za ka yi da ƙwaila? Ni ba matarka ba ce, don't you dare touch me again.
Idanuwansa sun kankance sun sauya launi yake kallonta, da ƙyar ya iya furta, "I love you, Hanifa, please stop rejecting me. Okay, do you want to me to beg on my knees? Ki faɗa mun ko me kike so ne, wallahi zan yi. I'm willing to do it idan za ki yafe min. Zan iya jurar rasa komai a rayuwata, but I can't be losing you." Miƙewa ta tana goge ragowar hawayen idanuwanta, ta ɗauki flask ta yi kan hanyar fita. Aiko da sauri Haidar ya riko ta, "Ina zaki je?" Ba tartar da Kalisa ba ta ce, ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Baƙona jira na yake. I need to go." Bincike flask ɗin ya yi jifa da shi sai da ya fashe. Ta ɗago tana duban shi, gani ta yi sai huci yake kamar wani zaki. Rai ɓace ta sama faɗin, "Ya Haidar, me kake tunani kayi? Na ɓata lokaci na wajen dafa ruwan zafi da kayan ƙamshi. Na ɓata lokaci na, na ɓata komai. Shine zaka zubar a ƙasa? An fasa ɗin saboda ba kya da kunya, shine a gabana kike cewa wajen shi zaki je? Idan baki hankali ba ke zan fasa." Murguɗa baki ta ce, "Ai yanzu zan sake dafa masa wani kuma." Jawo ta ya zauna bisa sofa, ya sa ki ya kulle kofan ya ce, "Sai ki fita mu gani." Kallonsa take galala kamun ta ce, "Malam, ka buɗe min ƙofa na fita ko ana dole ne?" Yana zaune bisa kujera mai fuskantar nata ya ce, "An kiɗin. Ke dan kin ina ga dan kin ga ina rawar ina ragar miki ko? Wallahi kika yi wasa sai na amsha na ko da ƙarfi ne yanzun nan. Is better idan kika sake saka bakinki kika yi wani kalan magana. Ki sama bakinki sakata, in ba ka ba wallahi kin sani." Galala take kallon sa kafin ta ce, "Ina haƙƙin naka? Allah ya sa dai ba a wajena yake ba ko?" Bata gama rufe baki ba ya miƙe, fuska babu walwala ya shiga zare bel ɗin wandonsa yana faɗin, "Zan cire miki tsaurin idon nan naki yanzu." Hanifa da ta gade da gaske yake, fuskan nan nasa tamau kamar yana filin yaƙi, nan fa jikinta ya soma rawa da karkarwa. Gani ta Haidar da gaske cire kayan jikinsa yake, ya rage daga singlet sai gajeren wando. Runtse idanuwanta ta soma magiya ta tana ba shi haƙuri. "Ya Haidar, dan Allah kai haƙuri, wallahi da wasa nake, ni ba zan ma koma wajensa ba. Ɗaki zan wuce straight na kwanta, kaga is getting late already." Murmushi Haidar yayi ganin yadda ta runtse ido tana magiya. "Okay fine, na ji, zan haƙura, but only on one condition. Sai dai idan zaki kwana a nan." Ai da sauri ta buɗe ido haɗe da zaro ido ta ce, "Nan kuma? Please ya Haidar, ka ƙyale ni na tafi, wallahi ba zan je wajensa ba." Kishin gida ya yi bisa sofa ya ce, "Idan kin ga kin tafi to na amsha ƙina da ke kanki. Kuma ba sarara miki zan yi ba, tun daga ranar da aka ɗaura mana aure zan fara counting, duk sai na amshe su a daren yau. Kutume laifi." Juyar da kanta gefe ta yi a jakule haɗe da jan tsaki a hankali. Sumi ta miƙe ta ce da Samir, "Ni zan wuce, kaga mai kawo ruwan shayin ma har yanzu shiru." Murmushi ya ce, "Ƙila ma ta kwanta gajiyan hanya kuma ko?" Sumi ta ce, "It's possible. Kai ma ya kamata ka kwanta ka huta, gashi gobe za ka wuce ko?" Girgiza kai ya ce, "Unfortunately babu jirgin Lagos gobe, sai dai jibi insha Allah." "Okay, Allah ya kai mu." Samir ya tsare ta da ido kafin ya ce, "Kora ta ake yi ma ko?" Far da idanun da ta ce, "A'a, ni na isa, haba dai, ai ban isa ba. Mun fi son ka mana koda sati 7 ma. Kawai dai na san daughter Amal za ta damu ne da mom. Za su yi kewanka da yawa shi yasa." Murmushi ya ce, "Gaskiya ne." Ita ma murmushin ta ce, "Bari in je nima ina da fita da safe." Da murmushi yake kallon ta ya ce, "School I guess." Nodding kanta ta yi kafin ta ce, ta yi murmushi ta ce, "You always guess right and kana buƙatan shayin ne?" Girgiza kai ya ce, "No, karki damu, hiran da kika taya ni ma ya wadatar, je ki kwanta kawai. Na gode sosai." Murmushi kawai ta yi kafin suka yi sallama a lokacin. Haidar ya kama ya yi kamar ma bai san kuka take yi ba. Miƙewa ya shige bedroom ya yi fresh up. A haka yanda take zaune tana kukan takaici, bacci ya awon gaba da ita, tana nan a wurin. Misalin ƙarfe 8:30 fitowarsa kenan daga bathroom ɗaure da tawul a ƙugunsa. Ruwan da ke kwance jikinsa sai zai tabbatar maka da wanka ya fito a lokacin. Ya ƙaraso gami da ƙura mata idanuwa a hankali, hankalinta kwance take barci. Da gani ta jima bata samu irin wannan bacci mai daɗi ba. Bakinta ya kalla ya murmushi, sannan ya miƙe ya nufi gaban dressing mirror. Karkaɗa gashin kansa yayi daidai da ruwan ya yarfuwa Hanifa. A hankali take motsawa ta soma buɗe ido. Ai kuwa wuf ta miƙe ganin mutum tsaye a gabanta ya Ya sa ta sake ƙara haɗe da runtse ido. Ta ɗaura tafukan hannuwanta kan fuskanta ta rufe. Da murmushi ya ƙaraso gaban gadon, ya kama hannayenta ya sauke, sannan ya ce, "Good morning, beautiful. Last night was awesome." Buɗe idonta ta yi ta sauke tsam kan kyakkyawan face ɗinsa. Ɗaga mata gira sama yayi yana wani smiling. Kallon jikinta ta so mai gani ta yi pyjamas ɗin Haidar ne a jikinta. Hannu ya nuna mata akan ta sauko. Buɗe baki ta ta soma masa kukan shagwaba. Nan ta shiga dukan kirjinsa tana faɗin, "What did you do, ya Haidar?" Kare dukkanin dukan ya shiga yana faɗin, "Okay fine, okay, okay fine. Babu abun da ne, all I did was na canza miki kaya ne. And that's all, nothing more, nothing else. Nothing more, nothing less." Harara ta narka masa, ta kalli window ta ga haske sosai. A 60 da 70 ta yi wani tsalle har tana buge masa kai, ta ce, "Oh my gosh, ban yi sallah ba, sannan baka tashe ni ba." Bata jira me zai ce ba, ta shige bathroom ta ɗauro alwala da sauri. Kayanta ta fito ta ɗauka, ta kuma shigewa ta canza. Haidar da sai kallonta yake yana smiling, komai nata burge shi take. Tana sallah ya gama shirinsa cikin ƙananan kaya, black long sleeve shirt da fitting jeans. Ya fito ras da shi kaman ba shine ya jima kwana biyun nan ba, ta akwai sauran raman. Tana sallamewa ta miƙe za ta fita, wani riko ta ya matse ta jikinsa sosai ya ce, "No even good morning kiss zaki wani fita? Haka ake yi ma miji?" Hararansa ta yi ta ce, "What is good about the morning? Bayan ka sa na rasa ma sallan asuba. You should have wake me up ai." Rungume ta ya ce, "Oh, I am sorry, my eternal. Ba wai kin tashin ki ne ba fa, on the contrary na tashe ki, amma kika wani kika ki tashi sai wani shirmen kike. Kin samu sound and deep sleep wanda kika jima baki samu ba. Na san dan kin ji ki a jikina ne shi yasa. Ashe kin yi missing ɗina that much." Ture shi tai tana masa mugun kallo ta ce, "Allah ya sauwaƙe, ni na yi missing ɗinka? I was exhausted ne kawai shi yasa, kuma ni wallahi bana snowing." Ta ƙara shi magana tana shirin sa kuka. Dariya ta so bashi ya ɗan dake ya ce, "Okay fine, na yi recording ai, idan kina musu yanzu na miki playing kiji." Dukansa a ƙirji ta shiga yi iya ƙarfinta tana faɗin, "Wallahi ba ni bace, sai ko idan kai ne ka kwaikwayi muryata." Ganin za ta yi kuka ya sa yi saurin matse ta jikinsa yana faɗin, "It is okay, ba ke bace. I was mistake. Ashe one of my guests ce da ta zo taya mu kwana ta bani what my wife refused to give me. Ashe ita ke." Dago kai ta tana bin sama da kallo na mamaki. Mugu mugun mamaki ta ce, "Oh really? Fine, naji. To ni ina ma ruwana, iyakaci dai idan na ganta a nan gidan korarta zan yi, tunda ba gidan ubansu ba ne. Ni ka matsa mu in fice." Kallonta yake yadda ta ɗaure fuska tamo kafin ya ce, "Me yasa zaki kore ta? Ba haka kika ce wasu Abba ba? So kin ga kowa ya san." Toshe bakinsa ta yi ta ce, "Fine, zan je na faɗa musu gaskiyar yanzu na right the way." Murmushi yayi yana shafa gashin kanta ya ce, "Ai ba za ki iya faɗa musu ba, 'cause you love me." Galala take kallon sa kafin ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Idan kana tunanin son ka nake shi yasa na rufa maka asiri, then you are mistake. You are mistaken. Never, ba zan taɓa son ka ba. I did that saboda tsare kaina din ni na samu mijin aure. Da ya ji haka zai yi suing ɗinka ne. Sannan kaga ba zan so a tozarta ka ba tunda akwai su Abba, darajar su kaci." "Shut up, oya!" Ya daka mata tsawa. Ɗago face ɗinta yayi suna kallon juna kafin ya ce, "Ƙarya kike, you love me. Kina sona, kina sona, kina sona Hanifa, kina sona. Kuma wallahi ne Haidar ni kaɗai ne mijin Hanifa. Duniya da lahira, you can even do your worst, amma wallahi ba zan sake ki ba. Shi wanda kike cewa zai yi suing ɗina, I don't care what he does. Ya kai ni kotun koli na duniya, I am ever ready na fuskanci kome a kanki." Kallon yadda yake huci kawai take, a hankali take furta, "Let me go." Sake ta yace, "Get out now." Kallonsa ta kafin ta ce, "You have no guts of chance. Chance.
Saki kuma fa ya zama dole, dolenka. Baki ji abin da na ce ba ne? Ki fice mun a ɗaki kafin ranki ya ɓaci. Tsaki ta ja ta fice tana hararinsa. A zuciya ya jawo ta yana mata mugun kallo kafin ya ce, waye kike masa tsaki? Ni? Ni sa'an ki ne? Dan kin ga ina biye miki ko? To ki ci gaba, idan ba kya da kunya ki je wajen ɗan iskan mutumin nan ki gani, ki ga abin da zan muku ke da shi a gidan nan. Oya, get the heck out of here. Kamar za ta tashi sama haka ta fice game da hangin kofan jika ke tas. Tana tafi tana hawaye. Mami ta fito sashin Abba kenan suka haɗu da Hanifa. Baki saki mami ke kallon ta kafin ta ce, "Daughter, ya da kuka this early morning? Ko in na koro ki ta yi ne?" Rungume mami ta tana sharewa ta ce, "Mami, ba ya Haidar ba ne? Ni dai ki ce ya saki ni, wallahi na tsane shi." Ta soma kuka. Rarrashin da mami ta shiga yi tana faɗin, ki ƙyale ni da shi, zai fito ya same ni. Dole ya baki takardanki a yau. Wuce mu shige ciki ki break. A dining ta samu Sumi na breakfast, nan fa ta tsaya wajenta bayan Sumi sun gaisa da mami ta haye sama. Sumi ta kalli Hanifa ta ce, ke kuma jiya shikenan daga kawo bako ruwa kika kai wa mijinki ko kika ƙyale bawan Allah ko yana nan yana ta jiran ki? Taɓe baki Hanifa ta ce, silly ke, wallahi I was kidnapping ne. Dama ana kidnapping a cikin gida, na shiga uku. Eh kan tunda dai ba hali ta fita. Dariya Sumi ta ce, I see. So are you guys fusing? Bata gama rufe baki ba ne fa ta ce, never, that will never happen. Dariya Sumi ta ce, kun fi kusa, an ce ba a shiga faɗan mata da miji. Kana yi kuma kai zaka ji kunya. Ta miƙe ta ɗau mayafinta da handbag ɗinta da ke bisa kujera a falo ta ce, to I am leaving, zan tafi school. Hanifa ta ce, morning class kike da? Morning class kike da shi? Sumi ta girgiza kai ta ce, wallahi registration ne ban gama ba, almost a week ina abu ɗaya. Abun ba sauƙi sai a hankali. Jinjina kai Hanifa ta ce, su student ba sai kin dawo ba, ni bari in shiga na yi wanka. Mami ce ta sauko ta miƙa wa Sumi key ta ce, ki duba ko Haruna ya isa. Ya iso ya yi dropping ɗinki. Ta karɓa tana faɗin, to mami. Yana zaune a garden da newspaper a hannunsa ya hange ta tsaye a bakin lot tana gyara files. A ransa ya ji daɗin ganin ta har ya rasa ma dalilin haka. He just could resist staring at her. Jikinta ne ba ta ana kallonta, aikuwa tana ɗaga kai suka ido huɗu bakwai. Murmushinsa mai tsada ya sakar mata, ita ma ta mayar masa da martani. Ta shiga saƙawa a hankali tana taka kafanta tana saƙe kuma a cikin zuciyarta. A hankali ta isa zuwa garden ɗin, yana sanye ne cikin farar jallabiya, kanta a ƙasa ta gaishe shi. Ya amsa yana kallon face ɗin ta amsa tana kallon face ɗinsa ɗauke da smile. Ta yi masa kyau cikin atamfa riga da siket green mai zanen ganyen rogo yellow. Ta yafa yellow voile, a taƙaice dai ta yi kyau sosai. Ba zan yi muku ƙarya ba don ban gani ba. Don ina ɗakin. Dama ka tashi ne shine ka zo nan ka zauna. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba mu san ka tashi ba ne da an ka maka break. No, kar ma ki damu. Ni yanzu haka na yi breakfast. Saboda ba yi nake yi ba. Har kin yi shirin school ne? Kai ta yi nodding ba tare da ta kalle shi ba. Ya murmushi da gefen bakinsa tana tuno masa matarsa Fauziya, they have something no eh, they have something in common. Ya ɗago yana kallon ta har a lokacin idon ta na ƙasa kafin ya ce, okay to, ya na ga kin tsaya a parking lot, what are you waiting for? Sai sannan ta ta ɗan kalli gefe ta ce, wallahi direba nake jira kuma har yanzu bai iso ba. Samir ya rufe newspaper ɗin gabansa ya ce, shall I? Ta ɗago tana dubansa da mamaki. Ɗaga mata kai ya ce, I can't drive you idan ba za ki damu ba. Da sauri ta shiga girgiza kanta tana faɗin, a'a haba dai, you don't have to do that. Zai zo yanzu nan. Miƙewa Samir ya ce, I insist, please don't reject my offer. Murmushi ta ce, bari sanar da mami first. Sannan ta shiga ciki. Mami, wallahi ba ni na sa shi ba, shi ya fa insisting din. Insisting. Sumi ta faɗi a shagwaɓe irin da irin kun gane tsakaninta da mamanta nan. Okay fine, ki ce masa yana dawa ya shigo har ciki ya breakfast. Ku ji Allah ya tsare hanya. Fuska ɗauke da fara'a ta fice tana faɗin, to mami. Yana hango ta ya kunna motan da ta basa key ɗin. Ya fito da ita. Nan Sumi ta shiga suka ɗau hanya suna tafe ce, ina sauraren ki, ina muka nufa? Nan ta shiga masa kwatance har suka isa Bayero University.
Da sallama ya shiga falon Abba duk da tunanin yadda zai fuskanci iyayen nasa da yake da rabonsa da su tun jiya isowansu Hanifa. Sanin darajar sallama ce kawai yasa suka amsa masa, amma ba don haka ba da yau uban shi zai ci. Haidar ya nemi can ƙasan kafet ya zauna ya soma gaida Abba da ke breakfast, ga mami a gefensa tana taya shi. Sai da Abba ya ɗibi kusan mintuna 3 masu kyau sannan ya amsa masa da ƙyar. Don Haidar har ya cire rai Abba ma zai amsa masa amsar sallamar ɗin. Mami ma da ƙyar ta amsa masa gaisuwan nasa a ciki-ciki, alamar tana jin haushi. Shiru ne ya biyo baya, sai can ƙaran AC kake ji da sautin TV kawai ke tashi. Haidar ya miƙe a hankali zai fice, Abba ya ce, "Zo nan Haidar." Babu musu ya dawo ya zauna Haidar ɗin. "Ina magana da muka yi jiya na takardar sakin Hanifa? Ka bani yanzun nan." Zaro ido waje Haidar ya ce, "Abba, please Abba, Abba, don't do this to me, wallahi ba zan iya rayuwa babu ita ba." "Dalla rufe mutane baki, kana tunanin zaka ƙara raina wani hankali ne? Kana tunanin zaka kuma manipulating ɗinmu ne kaman yadda kai da? Tun kan ranka ya ɓaci ka kawo takardar sakin nan don ‘yata ta gama zama da kai," cewan mami. Abba ya ce, "Na ma riga da na gama magana, zaka bani takardar sakin Hanifa like it or not? Then I won't force you to be with you again." Oh, force ne, sorry. Zaɓi na yana a gare ta, in ta amince ta amince, in ta ƙi ta ƙi. A ran da ta gama idda ta kamun wanda take so zan aura mata in ta ka ba mu takardanta yanzu. Kaman daga sama suka ji muryar inna tana faɗin, "Yo, wani idda kuke magana? Ai babu iddansa a kanta, jika ta sabuwa take fil a leda. A yau ya sake ta, gobe za ta auri loyan nan." Dan ƙari makari. Wani kallo kawai Haidar ka yi wa inna ya marasa ta ina zai fara. Abba da mami kan mamaki ne kama su, duk kuma kunya sai suka ji gaba ɗaya ya rufe su. Amma ba su ce komai ba, inna ta watsa wa Haidar rara ta ce, "Ƙarya na faɗa daga wani kafe ne da idanuwa? Na ce ƙarya na faɗa, kana kallo na don shegen idon kan nan? Ka Musa mana idan ƙarya ne, dama jira nake gari ya waye ka bata takardanta ko na maka ka a kotu." "Abba, ni wallahi ina son matata, dan Allah mami ki sa baki, wallahi I love her. Don't even listen to this woman. She is saying things out of anger. Please Abba, don't separate us. We both love each other." Ka gama ƙaryan turancinka da za ka yi, ka gama ƙaryan turancinka da za ka yi, amma saki kam kamar an yi an gama. Inna ta faɗa tana zama bisa sofa. Abba ya dubi mami ya ce, "Kira, kira min Hanifa." Mami ta miƙe ta fice domin kiran Hanifa. Kuta mai laifi. Kai fa baka da mabiya baya. Aka kira Hanifa ta zo ta zauna. Abba ya dubi Hanifa da ke zaune ƙasan kafet gaban inna sai faman wasa da 'yan yatsun hannunta take, ta ce, ya ce, "Mama na, karki damu, I understand you. Karki ji nauyin faɗa mana abin da ke zuciyarki, babu wanda zai sake saka ki abin da ba kya so. Idan kika ce ba kya son ci gaba da zama da Haidar, dole ya sauwaƙe miki. Har kullum ke ɗiya ce mai biyayya, Allah ya miki albarka. Haƙiƙa kin mana biyayya, mun baki aure babu saninki. Ko da kika sani kika ce kin ji kin gani kin yi na'am, zaɓin mu zaki bi. Wannan biyayya da kika yi Allah ya saka miki da alkhairi, Allah kuma ya baki ƴaƴa waɗanda za su miki fin haka." Gaba ɗaya suka ce amin. Idan ka ɗauki Haidar da Hanifa waɗanda ke ta sake-sake a cikin zuciyoyinsu. Na yi na yi na shiga ko da zuciyar ɗaya ne don kawo muku gulma, kuma abu ya gagara. Ke nake saurare mamana, kina son ci gaba da zama da Haidar a matsayin miji? Dago kai tai tana kallon Haidar, shi ma ita ɗin yake kallo. Gaba ɗaya ya wani susuce kaman ba shi ba. Ai da sauri inna ta ture ƙeyan Hanifa daga barin kallon Haidar. Girgiza kai Hanifa ta shiga yi ba tare da ta iya cewa komai ba. Abba ya dube ta duk ta ba sa tausayi kafin ya dubi Haidar ya ce, "Aliyu." Haidar ya ɗago a zabure yana duban Abba jin ya kira shi da asalin sunansa kafin Abba ya ci gaba da faɗin, "Ina so ka bani takardar sakin ɗiyata yanzun nan." Kamar saukan arado haka Haidar ya ji saukan maganan Abba, ya nemi yawun bakinsa ya rasa. Duk da sanyin AC da ke cikin ɗakin nan, ni ɗin nan bana jin sanyi, amma cikin bargo da tsokarsa da ko ina nashi zufa yake fitarwa har ta tsuliya. Kai ake jira, za ka rubuto mana yanzu domin ana ƙoƙarin shirye-shiryen biki, cewar inna. Haidar kan bai ma gane me ake cewa ba, he is completely lost.
Tsawon da Abba ya daka masa ya dawo da shi daga duniyan da ya tafi. "Na'am Abba, ka ce?" Rai ɓaci Abba ya ce, "Am pretty sure ka ji abin da na ce. Ka bani takardar sakin ɗiyata yanzu." "Abba, please don't do this. I beg you, Abba, don't let this happen. Abba, Allah Allah ma fa baya son saki. Abba, ina son matata, I can't do without her." Abba ya ce, "Au, sai yanzu ka san da wannan? Na sani Allah baya son saki, amma shi ya halatta saki. Duk auren da akwai cutarwa a ciki, saki ya halatta. Ka zalunci 'yar marainin Allah, ka salwantar da rayuwarta, and now you are expecting me na sake damƙa maka ita? Ka kashe ta kenan ko? You must be stupid. Come on, rubuta mata takardar sakin ta yanzu nan ka bata, let her be free." Girgiza kai Haidar ya so mai yana faɗin, "Abba, no, please, no. Mami, say something, please. Haba mami na, ke ma kin bar sona ne? Please don't this." Miƙewa ina ta yi ko hannun Hanifa ta dubi Haidar ta ce, "Idan ka gama dogon turancin naka, ka aiko mana takardar mu. Kaji ko kuma ka ji sammacin kotu." Sannan suka fice. Mami kan ƙwallon da suka ciko idanuwanta ta shiga ƙoƙarin mayarwa. She never want this to happen. Ta so Haidar da Hanifa su yi rayuwa ta har abada a matsayin ma'aurata. Ba za ku maida ni mutumin banza ba, ka ji na faɗa maka. Na baka nan da gobe ka gama jimaminka, sannan ka kawo min takardarta. Idan baka rubuta takardar nan ba, ni da kai ne. Daga haka Abba ya miƙe nufi sama, mami ma ta bi bayansa, suka bar Hanifa kamar an dasa dutse. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake iya ambato. A fili furta kawai ina, "No, no, no way that can happen. I can't lose her. She is my whole wife, whole life, whole wife." Billahi. Miƙewa ya fice, dama already kaki ɗinsa na aljihunsa, ya nufi parking lot. Daidai nan ya haɗu da Samir yana parking ya dawo daga kai Sumi school. Kallo ɗaya Haidar ya masa ya watsar wani malolon baƙin ciki da ƙututu. Ji yake kaman ya kai masa naushi kawai ya sheƙe shi a wurin. Sarai Samir ya gane Haidar shine jiya ya punching ɗinsa a hanci. Ya dake dan Sumi ta sanar da shi tsakanin Haidar da Hanifa. Ƙarasa Samir ya miƙa wa Haidar hannu alamar su musaba. Wani mugun kallon Haidar ya watsa masa kafin ya ce, "Let me make this clear to you. Hanifa is my wife. Don't you dare think of getting her. Idan kuma taimako kai, an gode, please ka koma inda ka fito. We don't need you here. She's already happy with her husband. Wallahi ka yi gigin shiga between us, sai na kashe ka. Mark my word." Daga haka Haidar ya finciki motar sai fice a guje kamar zai tashi sama. Kallon Samir ya bi motar shi da kallo Samir ya bi motar shi har ya fice kafin ya yi murmushi ya ce, "Allah sarki, love is giving this guy a tough time." Taɓe baki ya yi, girgiza kai ya wuce. Kun san lauyoyi, lauyoyi, inji baba, inji inna. To, ni dai bana ce lauyoyi ba, kar anti ta min dariya, anti Nana. Yana fita ya shiga neman layin sai ya ɗauka yana faɗin, "Soja, siya fa." Haidar ya ce, "Sofa kaɗai. Where are you?" Sai ya ce, "Gani nan, ina fitowa daga BUK. Just dropping my wife. Daga nan office na nufa, is anything dey matter?" Haidar ya ce, "Okay, mu haɗu a office ɗin." Sai ya ce, "Alright, see you then." Sannan ya yi hanging. Sai yana shigowa ya hangi motar Haidar a farfajiyar ofis ɗin. Ƙarasa ya yi da motarsa yadda staff ke ajiye motocinsu, a nan ya je ajiye, sannan ya nufi wajen Haidar. Gaisa suka yi ta hanyar musaba kafin suka soma tafiya suna building. Sai ya buɗe firij ya ciro drink mai sanyi ya ajiye gaban Haidar da ke zaune kujeran gefe na Saif. Gani ya Haidar ya dafe kansa, bai ko ansa masa magana da yake masa ba. "Haidar, where are you?" Sai ya faɗa yana taɓa tebur ɗin gabansa. A jan zuciya Haidar ya sauke kafin ya ce, "What if I lost her? Kai, no, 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 that can be." Sai baki sake ce, "Ka soma magana kai kaɗai ne dama? Wace ce za ka rasa?" Galala Haidar ya ɗago yana kallon sa kafin ya ce, "No, ba zan rasa ta ba. She and I are meant for each other. We gonna fix this, insha Allah." Sai ya cire hulan kanshi ya aje bisa tebur ya soma dariya wa Haidar kafin ya ce, "What's all this navy? Haba, kai kuwa kar mace ta sa ka zare mana."
Na san ma ba zai wuce akan Hanifa ba ko? Gajeren tsaki Haidar ya ce, "This is not funny. Yeah, it is obvious. It's about her. Called. You just imagine su Abba are asking me to get her divorce." Sai biya kuma sa dariya sannan ya ce, "So insist that what you want. Kamance ka sha faɗa mu, you never love her. You will never fall for her, this and that, blah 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 blah." Enough, dalla malam, enough. Haidar ya katse shi kafin ya ci gaba da faɗin, "You never take things serious. Idan ba za ka taya ni neman way out ba, then fine. Sai na yi tafiya ta." Sai ya ɗan daina dariyan kafin ya ce, "Haidar, gaskiya this is pretty complicated. Dama Hanifa tana son ka ne da and who told you ba ta sona? Stop talking silly." Ya miƙe game da ɗaukan phone ɗinsa yana faɗin, "I must find a way out. I cannot lose her. She is mine." Sai dai kallonsa kawai yake kafin ya ce, "Har za ka tafi?" Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Ye, zan bar ka kai aikinka ne." Ƙaran da wayansa ta yi ne ya sa shi yin shiru. Aisar ne ke kiransa, ya ɗan yi tsaki kafin ya ɗaga. Har yanzu dai bai samu ya koma normal da Haidar ba. A ɗan takaicen suka gaisa kafin Aisar ya tambaye shi Hanifa. Nan Haidar ya sanar da shi an same ta tana gida. Hamdala Aisar ya yi sannan ya sanar da Haidar ya ɗauki leave na sati ɗaya. Yanzu haka yana Zariya, shi da mom ɗinsa sun je ganin family. Haidar ya ce, "Good for you." Haidar bai bari sun je hiran ba. Bai bari sun ja hiran ya nisa ba, ya masa sallama ya kashe wayar. To ni ma ba zan ja ku nisa ba saboda a nan guntun gida muke ko? Saboda haka ma saurare, da farko dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mai baƙin cikin baku haƙuri na wani matsala da aka samu a Sadiq Namiji One Official, wanda ba ni ne ban sanya aka yi al'amarin ya kasance ba, ni dai na san an tura channel ɗin strike. Da farko na bincike masana a kai wanda sun yi ittifaƙin cewar kawai wasu ne suka yi muguntar da har tashar ta tafi haka. To, za mu iya cewa su maƙiya ba sa kaɗan, kuma wanda ka sani wai ya nuna ma ƙiyayya, watakila shi ba dole ba ne cutar da kai. Wanda baka sani ba yake tare, wanda baka san baya son ka ba yake tare da kai, zai iya cutar da kai ta kowane hanya. Abu na farko dai kawai wannan littafin za mu gama shi a wannan tashar na S Namiji One TV har lokacin da su kuma za su dawo da mu daga strike ɗin na kwana 7 da suka ce. Za mu dawo yin uploading sauran tarkace kuma sai an yi kwana a sati 2. Daga bayan wannan kuma har sai an yi kwana 90 kamun strike ya fita. In bai fita ba aka sake samu ƙara samu, to Allah Ubangiji ya tsare. Tashar ma za a iya rasa ta. Saboda haka wannan abun da ban ji daɗi ba, musamman ma masu bibiyar tashar, saboda sun fara jin labarin su zo su rasa, tunda babu wata hanya da zan tura musu in ba ta nan ba. To, ku ɗauki haƙuri kuma insha Allahu zan yi bakin ƙoƙari na wurin na kalli na gyara, saboda dama ni ina yin YouTube saboda masu saurare na a wurin ne, ba wai dan abin da zan samu a YouTube ba, shine gaskiyar magana. Saboda gaskiya in dai dan abin da zan samu ne, wahalar sa ni a wurina ya fi abin da zan samu, tunda ni ba ɗan jarida ba ne, ballantana na iya nemo la abubuwan da zan yi tashar ta girma. Hausa Novel kawai ka dogara da shi a YouTube, to sai a hankali. Saboda haka dai kuma alhamdulillah, duk da ma mutane sun ƙaru sosai, kuma tashar kun san dai talla ta fara fita, wanda wasu sun daɗe a cikin tashar sun san mun daɗe babu talla, amma alhamdulillah. To daga nan kuma kun ga abubuwa ya ci gaba da faruwa. Saboda haka Allah Ubangiji ya shige mana gaba, ku yi haƙuri ku bi ni da wannan littafi na Mijin Hanifa a cikin wannan tasha na S Namiji One TV domin sauraron ku, saboda ba za mu taɓa daina ba saboda dakatar da wannan abun. Ku kuma wanda kuke kallon gyaran rake, ina jin daɗin yadda kuke ƙoƙari wurin ganin kun yi gyara, amma ku dinga taimakawa sosai a comment section wurin yi ɗin, saboda zai taimaka musamman ma wurin gane menene matsalar da take da kuke fuskanta. Masha Allah, na gode sosai da kasancewar ku har kullum tare da ni Sadiq Namiji One. Ina tare da ku never and ever ake cewa ko. Mijin Hanifa, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya.